بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Shugabanni, musamman manyan malamanmu waɗanda suke zaune a wannan minassan, wanda dukansu malamanmu ne, kakanninmu da iyayenmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu lafiya. A wannan bawan Allah jagora da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙayyada shi don assasa wannan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Ɗazu na faɗa a Masjidul Umma, kuma ba magana ce da za a maimaita ba, musamman lura da ƙarancin lokaci. A yanayin wannan majalisin da muhimmancinsa, da yanayin maudu'in da ake so a yi magana a kai da muhimmancinsa, na tabbata ba a saba jin na faɗi haka ba, amma abu ne wanda wato raina yana son yin magana lidarajati na san in aka bar ni a tsaye a nan zuwa asuba ba zan gaji ba, kuma ba zan iya gama magana a cikin maudu'in da nake so in magana a ciki ba. Maudu'an suna da yawa. A muƙaddimarsa a zan iya cewa mu bari, saboda abu ne da duk aka sani, kuma mun kaddamar da sashen shi a cikin karatun ɗazu, shine muhimmancin assasa masallatai wanda za su zama na haɗin kan al'umman musulmi, na ma'abuta la ilaha illallahu, ba masallatai masu rabawa ba, ba masallatan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su masallatan cutarwa ba. Wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. A ba irin wannan masallatan ba. To lallai al'umma yanzu muna buƙatan mu mai da masallaci zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya assasa masallaci a kai. Daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya assasa masallaci a kai shine masallaci ya zama makaranta, ba makaranta kawai ba, jami'a. Malamai sun yi bayanin yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda sun wuce laƙabi, wato sun wuce ka ce masu doktoci ko profesoshi, sai dai lakabin su ka ce almajiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma in kana son ka san girman almajiri ko girman malami, to kalli girman almajiransa. Ko kana so ka san girman almajirai, to kalli girman malaminsa, wajen waye yi karatu. A to sun isa matsayi an ce musu su almajiran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. To a wannan jami'an suka fita, kuma ya isha al'umman musulmi alfahari. Ana ta faɗa abin da kowa ya sani ne, jami'a ta farko a tarihin musulunci guda ukun duka da ake saɓani a wacce ce ta farko a ciki, dukansu asalinsu masallatai ne. Zaituna a Tunus, ko Qarawiyin a Fas, ko Jami'atul Azhar al-Qahira, dukansu masallatai ne. Bayanin wannan yana da matukan tsawo ƙwarai da gaske, a ba lokaci bane. Da haka ina kallon wannan masallacin da wannan mu'assasar wata model ce ta Ƙarawiyin ko ta Al'azhar ko ta Zaituna. Wata in a ci mai girma Ɗan Buram Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi wajibinsa. Yanzu abin da ya rage, almajiran ilimi, masana manhaja na ilimi, malamai su zauna su kuma su yi nasu abin da ya rage din, shine assasa ilimin yadda ya wajaba. Don wannan shine abin da waɗancan kila masu Al'azhar da su Ƙarawiyin ba sami wannan daman ba. A Ƙarawiyin a amida ne, ba zauruka ba. A Al'azhar karasi ne, kamar yadda yake a masallacin ka a Haramain, Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, karasi ne ba zauruka ba. Amma yanzu nan abin an kai ga har an yi zauruka a cikin masallaci na fannonin ilimi daban-daban. To ya rage malamai su kuma su yi taswirin wannan baƙar, su yi abin da ya wajaba na hawwala wannan makarantar da muke ganin ta kaman karama a yanzu, amma wallahi ba karama ba ce idan mun tashi mun yi wajibin mu a kai. Wannan muƙaddima kenan. Muƙaddimar nan tana da faɗi kamar yadda na ce idan za a faɗaɗa ta. Amma akwai muƙaddima ta biyu, shine mu tuna wa junanmu menene ilimi, Ilimi. Ilimi ya gamu da wato a cikas mai yawa a tarihinsa, daga farawansa a makarantar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa rayun. Ko yanzu ana karanta mana tarihin Alƙalin Garga, ana karanta tarihin manyan malamai, muna jin irin gudunmuwansu da jihadinsu. An karanta mana wasu daga baitukansa, sai ka ɗauka Ibnu Malik ne, ko ka ɗauka Al'imamu Sayuti ne, ko ka ɗauka Shehu Abdullahi ibn Fodi ne Arabiyun Sudan. Ashe ɗaya ne daga cikin almajiran almajiran su Shehu Abdullahi ibn Fodi yake irin wannan abin da ya isa a ɗaga a nuna a duk duniyar ilimi a faɗin duniya. Muke da ire-irensu. Akan kalla, na ji an ce ana neman wanda zai buga wannan wasmatu ar ne, watan an mare mu ne a fuska. Don haka daga garin Akkon nan, in Allah ya yarda, za a sami wanda zai ɗauki nauyin buga da ƙasan Akko da garin Kumu, za a sami wanda zai ɗauki nauyin buga wannan littafi ta manzuma na Qatrun Nada, insha Allah. Akramakumullah, ba wai bugawa ba kawai, har sai an ma yi ta haƙiƙinsa in Allah da ta haƙiƙin da ya dace a ilmance. Ilimi, yan uwa, ba karatun takarda ba ne, ba karatun da ake karantawa a takarda ne ilimi ba. Ilimi ya sami cikas ne lokacin da muka ɗauka kawai abin da kake karantawa a takarda ka sa a kwakwalwanka shine ilimi. A wajen magabata ilimi, Abu Darda, Allah ya ƙara masa yarda, sahabin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cewa: "La yakunu alimu aliman hatta yakuna bi ilmihi amila." Wato malami baya zama malami har sai ya zama mai aiki da wannan ilimin da yake karantawa. Wajen sahabbai ba su cewa sun fahimci karatu sai tare da aikatawa, ba su ma san karatu daban aikata karatu daban ba. Suna ɗaukar rashe sa zaka ji suna cewa sun yi shekara kaza suna karanta haddan Suratul Baqara, sun yi shekara kaza suna haddan Alqur'ani, saboda su karatu a wajensu tare da aiki da karatun yake zuwa. Don haka muna fatan wannan zaure a raya shi, wannan zauruka a raya su, ba a kan karatun takarda kaɗai ba, har ladubban talqini, ladubban ɗaukan ilimi. Wannan kuma zai matsa da mu daga al'ilm ɗin wanda shi kaɗai za a yi magana mare iyaka a tsawo a cikinsa zuwa al'alimiya. Al'alimiya, malanta, malanta wanda tana da ladubbanta. Akwai shahararren littafi, ina yawan shajja'a almajiran ilimi akan nemansa su karanta, sunan littafin Mafhumul Alimiyyati min Alkitabi ila Rabbaniya. Mawallafin littafin Faridul Ansari ne, Allah ya ji kansa da rahma, amma ya tsakuro shi ne daga wasu jawabai na Abul Walid Sulaiman ibn Khalaf Albaji, wanda ya yi nasiha ga 'ya'yansa guda biyu, ya nusantar da su akan hanyar ɗalibta da neman ilimi da yanda ake zama malami. To muna buƙatan sanin wannan. A shi ilimi, don a kira mutum malami, akwai wani mustawa na tamakkun da ake buƙata a cikin wasu fannonin ilimi. Kuma bayan littafin Allah da sunnan Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai ilmoma masu matukan muhimmanci da almajirin ilimi dole. Shi yasa magabata zaka ji suna kiransu ulumul alati. Ulumul alati, watan su ba ilmoma ne da aka yi su don kansu ba, ilmoma ne da aka yi su don a yi amfani da su domin a fahimci ilimin addini. Waɗannan ilmoman daga cikinsu ilmun lugha da aka ambata, ilmun lugha bi furu'ihi, a san nahawu, a san sarfu, a san balaga, a san ilmul dilala, a san haka duka ilmul ma'ajin, duka ilmoman da suke tattare da ilmin lugha, wannan dole sai an same su. Bayan su akwai ilimi mai matukan muhimmanci wanda ya taɓa zama A cikin wannan ƙasar namu an taɓa samun ɗaya daga cikin malaman abin nunawa a ciki, ko da ba za a ce an taɓa samun malamanmu da yawa magabata, shine ilimin usul, watan sanin usulul fiqh. Ya za ka yi ka san asalola, yanda za ka sami alar da ta haka ne za ka iya ciro hukunci daga cikin ilmoman. Ko ya ka haddace Alƙur'ani, ka iya karanta shi ko ta ina, ka san fassaransa, ka haddace dukkan hadisai, dukkan hadisai ka haddace su, in zai yi ka iya haddace dukkan hadisai. Idan ba ka da ilmul usul, sunan ka ɗan dako, sunan ka ɗan dakon ilimi, domin har sai ka sami usul za ka san ya za ka yi istinbatun hukunci daga cikin wannan ilmoman da ka samu na Alkur'ani da hadisi, ya ake ciran hukuncin. Shi kanshi ilimi ne mai zaman kansa, kuma dole mu koye shi. Sannan ilmul maqasid, menene maqasidu shari'a? Shi menene manufofin shari'a? Me shari'a take nufi da shar'anta shari'a? Wanda yake ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci na Almagribul Arabi, kowa ya san shi, Al'imamu Shatibi Ibrahim ibn Musa, ya yi shahararren littafin shi a cikin wannan fannin almuwasafat a cikin makasidu shari'a. To dole ne mu kyautata fahimtar wannan maqasid ɗin. To da abubuwa dai da yawa wanda su suke haɗuwa, amma uwa uba tsarkin zuciya, tsarkin zuciya, wato zuciya ta zama tsarkakakka, ta zama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na faɗa ɗazu a wajen karatu, Al'imamu Malik, lokacin da mahaifiyansa za ta tura shi ya fara neman ilimi wajen malaminsa Rabi'atu ibn Abdurrahman, abin da ta gaya masa shine ka je wajen Rabi'a ka ɗauki halayensa da ɗabi'unsa kafin iliminsa na ƙwaƙwalwansa. Wannan yana da cikin wuraren da aka karkace. Dole ne malami ya zama ya sifantu da sifofi, zuciyansa tsarkakakkiya mai kyau. Idan zuciyansa ta zama tsarkakakkiya mai kyau, sai karatun ya zama yana ɗarsuwa a zukatan almajiran ba tare da ya furta ba, ko daga furta kaɗan sai su ɗauki da yawa. Allah ya haskaka masu, su ɗauki da yawa daga cikin abin da aka faɗi. Shine naddarallahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha, fa rubba muballighin aw amin sami'in, fa rubba haka. Wato sai Allah subhanahu wataala ya bada wannan hasken, ya bada wannan hasken zuciyan da hasken fuska. To abin da ake nema, ɗan uwa, ilimi dole a sami wannan tsarkin zuciya ɗin a neme shi. Kuma magabata dukkan waɗannan ilmoman tare suke ɗaukan su, tare suke ɗaukan su, ba su raba wani da wani. Misali, in ka ɗauki littafin fiƙihu na magabata, ka ɗauki Risala na Ibnu Abi Zaid Alƙairawani, za ka samu a ciki za ka sami ilimin tauhidi, ko a ciki za ka sami ilimin gyaran zuciya, a ciki za ka sami bayan ilimin fiƙihu. A tare suke tafiya da waɗannan ilmoman. Ko shi yasa za a ga a wannan ƙasan an sami manya-manyan malamai, manya-manyan malamai na nuna wa duniya, wanda suka yi talifi na nuna wa duniya a cikin waɗannan fannonin. In ka nemi At-Tahir ibn Ibrahim Fairamma, yana da Nazmul Kubra, duk duniya ana takama da ita a cikin ilimin tauhidi akan karantarwar malaman Ash'ariyya. To haka waɗannan abubuwan suna da muhimmanci mu san su, mu fahimce su. Ko malaman ƙasar nan ne, a ƙasar nan aka yi su. A duk duniya, ina ce duk duniya, ina nufin duk duniya, wato ana alfahari da iliminsu da abin da suka samar na ilimi a duniyoyin ilimi da aka san ilimi. To da haka uwa, abubuwan nan suna da yawa. Akwai abu na gaba wanda ya kamata shi ma karatu ne mai zaman kansa mai faɗi da ya kamata a yi shi, shine menene malami? Malami yana buƙatan ya haɗa wasu muwasafat guda huɗu, kowanne bayani ne mai tsawo. Akwai almuwasafat ko almustawal ilmi, akwai almustawal amali, akwai almustawal akhlaqi, akwai almustawal i'timani, ɗaukan amanan nan na inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula. Sannan bayan nan, menene abin da ake nema daga malami? Bayan muwasafat din, menene abin da ake nema daga malami?
Za ka iya kiran abin muwasafatul alimi, za ka iya kiran su mu'ahilatul alimi, za ka iya kiran su duk sunayen da kake so. To, daga cikin abin da ake nema daga malami na farko, yan uwa, na farko shine annufra. Annufra, dan ka zama malami sai an sami wannan annufra din. Shine wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me ake nufi da annufra? Annufra a da tana nufin sai an tashi an tafi wani waje an keɓe don ai karatu. To, yanzu ga irin wajen an keɓe mana, ba dole sai an tashi an tafi wani waje ba. Watan makaranta da keɓewa da ba da lokaci gaba ɗaya ga ilimin da takaituwa ga ilimin. Don a sami wannan sai an sami irinsu mai girma Ɗan Buran Gombe, sun ɗauki nauyin almajiran ilimin, sun wato sun masu wakafin da za su rayu a kai. Tun da aka yi ilimin addini a tarihi, ba a taɓa lokacin da ilimin addini ke dogara da kansa ba. Ina yawan faɗa ma mutane wannan, ilimin addini dama yana dogara akan wakafi ne. Dama wakafi ake yi. Sai mu zo unguwan nan, sai mu ce, to mun ga yaron nan yana da hazaka a makarantar Alkur'ani, muna son ya zama malami, mun ware masa wani asusu, za mu riƙa kashe masa ₦100,000 kowane wata don mu sana'anta shi ya zama malami. Misali, duk makarantu da ka sani tun da ake ilimin addini a tarihi, a haka ya assasu. Jami'o'in da muka bada misali da kafin su da bayan su, duka haka ilimi yake ginuwa. Saboda haka dole ne mu raya wannan thakafar ta waƙafi ƙarƙashin wannan annufra ɗin. Sannan bayan nan akwai abubuwa, na ga profesa yana tsaye a bayana da sandarsa, kuma lallai na san cewa babu lokaci kamar yadda na ce, kuma wannan maudu'i ne da yana da matukan muhimmanci. Wallahi abin da mai girma Ɗan Buran Gombe, tare da dukkan girmamawa ga wannan aikin, to sashi ne ƙarami, sashi ne ƙarami a haƙiƙansa na nasara. A wani daga cikin wanda suke da jami'a a wannan ƙasar, wata rana ya kira ne yake ce mun, "Karka riƙa fa bragging wai kai kayi jami'a. Ina so ka san cewa abin da ka riga ka yin nan 1% ne, 1% ne. Yanzu a gabanka gudanar da jami'an shine 99%. Ba wai wannan ginawan da kaga Malam Musa yana kallo na yana kada kai." To, Allah Ubangiji ya ƙara taimako. Saboda haka abin da nake so in ce shine, wannan facility da muka gani, to kila za mu ce 1 bisa 3 ne. Yanzu samar da manhajar na me za a karantar dan ɗalibin ilimin ya zama malami, sina'atul alimi, shine al'alimiyya din da muka ishara zuwa gare shi. Ya ake yi a sana'anta malami? Me ake buƙata da sai an sassame su? Duk yadda kake so ka sana'anta malami, idan baka haɗa waɗannan alat ɗin ba, ba za a sami malami ba. Ya ake yi? Sannan kuma ci gaba da kulawa da wajen da ba shi kula na wakafin da zai iya kaiwa zuwa ga samar da malami da samar da manhaja da wafara. Mun tabbatar muna da malamai insha Allah. Kuma kamar yadda aka buɗe wata ƙofa muhimmiya, aka ce duk malamin da zai ba da gudunmuwa, idan muka ga ya dace, yana da abin da zai iya bayarwa, aka yi vetting aka ga zai iya din, za a buɗa masa ƙofa a bashi dama ya zo ya ba da irin wannan gudunmuwan. Wannan abu mai kyau ne. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Maganan nan ba za ta ƙare a iya haka ba, tana da ma badaha, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko mu zama cikin wanda za su dan ba da gudunmuwansu wajen ba wato sana'anta malamai. Shi dai mai girma Ɗan Buran, Allah ya saka masa, ya yi masana'anta. To kyankyashe malaman daga wannan masana'antar, to aiki ne mai girma wanda kuma hannaye da yawa ne ya waje ba su tattara su haɗu domin isa zuwa gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah.